Ina kwance a ɗaki da sassafe misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30. Sai Khadija ta kira ni a waya ta ce min, kana gida, a gida ka kwana? Na ce mata eh. Ta ce to albishirin ka. Na ce goro. Ta ce irin dorin da kake ci, kake so ka ci, wanda ka ce min ka daɗe ba ka ci ba, za ka sami irin shi yanzu. Sai na dariya na ce a wurinki? Ta ce kai dai ba kana ɗaki ba? Na ce eh. Ta ce to gani na zuwa. Ana zuwa ko dama ƙofa ta a buɗe take. Suka turo ƙofa sai na ganta da wata 'yar matashiyar yarinya kyakkyawa fara. San kowa ƙin wanda ya rasa. Komi na jikinta ƙulƙul tun daga fuskanta, nonuwanta, wuyanta ɗan madaidaici ga mazaunai masu ɗaukar hankali. Suna zuwa ko ina kwance dama a kan katifa daga ni sai ɗan gajeren wando suka zauna a gefe. Sai na tashi zaune nima ina kallon su. Sai Khadija kankana ta ce kaga wannan yarinyar? Na ce ita ce Sailuba kenan. Ba a taɓa cin ta ba, sabuwa ne. Dorin ta sabo ne ko yatsa ba a taɓa sa masa ba tunda ta balaga. Ka ganta ai ta ɗan ɗara gwaila. Na ce ƙwarai kuwa. Ta ce to gashi ta baka amanar ta. Yanzu cinta za ka yi ci mai kyau. Domin mun riga mun yi magana da ita za ta shiga wannan harkar ne ba ji ba gani. Saboda haka kar ka yi mata cin ƙeta. Ka ci ta a hankali, ka yi wasa da ko'ina na jikinta. Tun daga kan nono ka sha mata su sosai sannan ka bari sai ƙofar durin ya buɗe sannan ka sa bura. Saboda ka san kai wannan gwandaman buran naka in ka soka mata wurin bai gama jiƙa ya shirya cinsa da za a yi ba. Za ka sa ta ihu, daɗin da ya kamata ta ji ba za ta ji ba kuma kai ma ba za ka ji daɗi ba. Na ce haka ne. Sai na jawo ta ko na kwantar da ita a jikina. Ai kuwa jikinta na haɗuwa da nawa, burata ta miƙe ta yi wani zangangam da ita. Ina kallon yarinyar. Tana kallon burana tana motsi a cikin irin gajeren wandon nan mai laushi. Khadija ta ce to ni bari in tashi in fita. Na ce to shi kenan. Bayan da Khadija ta fita ne na je na rufe ƙofa na dawo. Na kamo Sailuba na rungume ta na fara shashafa tun daga wuyanta zuwa ƙirjinta, na samu na saƙala hannuna cikin riganta. Dama ba rigar nono. Na fara matsatsaka mata kan nonon a hankali. Ita kuma sai lamshe idanu take na shashafa. Ni a hankali nake shashafa. Sai da ta shashafa ko ina sannan na gangaro da hannayena wurin durinta. Nan ma na ji ya asku, an aske shi ya yi tas da shi. Na shafa a hankali na samu na zura hannuna cikin wandonta na ji ƙofar durin har ya jiƙe. Na ji ɗan tsakan nan nata ita ma ya ɗan turo. Sannan na fara wasa da shi a hankali ina matsaka mata kan nono. Ina wasa da ɗan tsaka a hankali ina murza kan nonuwanta duka biyu. Da na tabbatar da cewa daɗi ya fara ratsa ta ko'ina sannan na yi ƙoƙari na cire mata kayan jikinta. Na maida ita zigidar. Sannan ni ma na cire kayan jikina na ɗauke ta na ɗora ta akan ƙatotuwar katifar tawa. Na ware ƙafafunta na shiga tsakiyar ƙafafunta sannan na kwanta a kanta na fara amfani da bakina. Tun daga bakinta muna wasa da harshe ina zuƙar bakinta. Na zo wuyanta ina shafa su sannan fa na ɗora bakina a kan nonuwanta sai wani irin salon tsotso nake musu. Jikinta wani karkarwa yake. Can sai na zura yatsana a cikin durinta sai na ji gaba ɗaya wurin ya wani jiƙe da ruwa ƙofar ta buɗe. Na tsotsa nononta ina zura mata yatsu. Na zura mata yatsu haka kawai sai da kanta ta ware ƙafafunta. Tana ware ƙafafunta ni ma na saita daidai kan kaciya na daidai wurin ƙofar buranta tun da dama wannan sabuwa ce bata iya harkar nan ba. Na tabbatar da cewa dama ba za ta iya yi min wasa da kan kaciya na kamar yadda su Khadija kankana suke yi ba. Tana ware ƙafafunta na zo na fara goga kan kaciya na daidai ƙofar dura a hankali a hankali na sa yatsuna guda biyu na tada durin sai da wani ja ya bayyana. Sannan na fara cusa buran nawa a ciki a hankali a hankali hankali. Wani ruwa mai huƙe-huƙe ne kawai yake fitowa daga ciki. Sai da na samu buran da shi ya diga. Sannan na ɗan dakata na ci gaba da wasa da nononta ina tsotsar su, ina tsotsan bakinta.
Burarta ta daɗe a ciki, sai na fara zaro na mayarwa a hankali, na mayarwa a hankali a hankali har sai da na tabbatar da cewa wurin ya jiƙe sosai. Sannan fa na fara buga mata gwatso. Ai ban daɗe ina soka mata buran ba kawai ta yi ambaliya ka ji car ta wani feso wani ruwa tare da wani kukan daɗi. Wani rikitaccen kuka mai kama da kukan doki saboda tsabar daɗin da take ji. Na dakata sai da ta ɗan huta tukunna sannan na ci gaba da buga mata gwatso ina matsatsaka mata kan nono ina tsotsan su saboda nonon nata irin tinjima tinjiman nan ne. Can ko ni ma na kawo na cika mata durin nan tab da ruwa. Ita ma ta kawo ta rungume ni. Jikinta sai wani karkarwa yake a haka muka bacci ni da ita. Ta yi kawowa biyu ni kuma na yi kawowa ɗaya. Ni kuma a lokacin nan na ji daɗi mara misaltuwa ina jira ne ta huta mu ɗora daga inda muka tsaya kuma duk muka yi bacci. Idan muka tashi za mu ci gaba da cin wannan gindi da muke yi. Kar a manta a danna mana subscribe domin a ci gaba da samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗora.